Yanzu ma na ji wata an mata wa'yan da farautar 150,000, 200, ya mata kanta kuma ya gudu, sai wayanta kawai ta zama abin tausayi. To don me ba za ki je inda dama kin san ba za a taɓa yaudaran ki ba? Salamu alaikum, ni sunana Zainab F Sharif, amma an fi sani na da Surbaju Damaturu. Yanzu zan yi 20. To, ni yana ce dai kamar ruwa biyu ne, bare bari Fulani, amma babana bare bari, maman shi ne Fulatana, kaga babarbariya ce, bare bare ne. Secondary, amma yanzu ina da niyyar zan ci gaba da karatu. To, gaskiya ni tun ina ƙarama ina son harkar nan sosai, sabida da mu tun gidanmu ba TV, mu je maƙota mu kalla, a koro mu a ce dare yayi, an kalli ɗaya an kalli na biyu mu tafi gida. To a haka a haka dai kawai na ji ina sha'awa. To daga baya to kaga an girma, makaranta ne da aka bar abubuwa. To kawai na ji kawai ina son dai harkar nan. Sanda na fara ganin aka sa min kyamara, sai ni kamar zan ji tsoro, sai ban ji ba dai, kawai ana samun na yi. Ai shine Sirbajan ai, ba zan taɓa mantawa da Sirbajo ba. Darakta na Haidar. Fulatanci ne, ‘yar budurwa kenan ai. A da Nura Mustapha waye ne ba, to Allah ya mishi rasuwa. A yanzu kuma Sagir Fashion ne. Gaskiya da yawa ma. Amma da farko dama ni ka san ni bana ɓoye abu, kawai sai na ce mama ni na son harkar nan ba. Ta ce to da gaske? Na ce mm. To ta yi tunanin fa da gangan nake. To a lokacin akwai wata baiwa Allah a Sharaɗa, Hajiya Hauwa Gana, to tana kusa da gidan ƴan uwan babana. Sai na ce ina so, to ita ta yi min dai komai har na fara na shiga, na ce mama an ce na kawo takarda sai kin yi signing waye waye waye. To daga baya sai na fara. To bayan na fara ne sai ƙannenta suka fara ƙalubale. Ya za a yi wance kaza, ya za a yi wance kaza, ya za a yi wance kaza. Yanzu ki bar ta kaza. To dai tunda ni kuma na ga mama na ta bin baya ta min addu'a. Na ce gaskiya ina sha'awa, dole in ma ina so in kai matsayin da wasu suke kaiwa har na fi su ma. Yawanci na kuka ne, sai a ce in yi kuka yanzu yanzu. Sai in rasa ya zan yi kukan nan. Sai na tuno abu irin dai ko na baƙin ciki ko na meye dai sai in ɗan ji kaɗan kaɗan kukan ya zo. To ni mafi an fi sa ni na shagwaɓa. Na shagwaɓa na yanda nake so. Ina yi mana. To kaga ina yin turaren wuta, kulacca, har kitso ma na iya. Har ƙunshi na salatif na iya shi. Zan iya shi mana, sabida ai in aka saka kawai kan yi, tunda akan aiki ne ai. Mommy, ta ce to shikenan, me kike so? Shikenan. Hadiza Gabon. Tana burge ni, ita ma kaga ta iya shagwaɓa ai. Tana yin shagwaɓa sosai, kaga maganar ta slow ne kamar ba sauran ragowar ba. Kowa yana yi daidai amma nata yana burge ni gaskiya. Ni kaga gaskiya in naje location daman da farko za a gaisa da mutane da abokan arziki. Na fi so in muka zo sana'ar nan kowanne ya ɗauka ɗaya ne. Saboda idan kina ce wani kaga zai yi shi ya zama jarumi ba zai yi mu'amala da ƙarami ba. To na fi so a haɗu su ba mu ƙwarin gwiwa, mu ma ƙanana mu tashi mu je mu ma inda Allah ya ga dama ya samu a ciki. Amma ba na son ga ana ware-ware irin kina PG ke kin kai. Yawanci sai ka ga maza suna mutunta ka amma mace tana wulaƙanta ka, wannan baya min daɗi. Ai daman to daman a haka ta shigo. A hakan ta shigo ƙarya take. To idan an miki kanta waye an ce ungo. Inda kwaɗayi ai da wulaƙanci. Ko ba haka ba? Sun sa gillin abun San abin to yawanci ma fa a waje ake musu ƙarya kike cewa a cikin industry wani ya miki wannan kan taɓa, sai dai a waje ne za a miki. Ka san suna aro kyamara su samarin, a je a miki shot ɗaya biyu, gyara gyara, har abada ba za ki kuma ganin fa wani abu ba, ya wuce ki. To sai su zo cewa ne yanzu ma na ji wata an mata wa'yan da farautar 150,000, 200, ya mata kanta kuma ya gudu, sai wayan ta kawai ta zama abin tausayi. To don me ba za ki je inda dama kin san ba za a taɓa yaudaran ki ba? To ya za a yi mutum yana sana'a sai abin da zai ƙazanta shi? Dan neman kuɗi aka yi fa, kuma sai wulaƙanta sana'ar shi. Daman can haka ta shigo, to daman ta same shi a gefe, sai a fake, sai ce, "Oh, na san wane, zan miki, ki kai zuwa gu kaza, ki je gu kaza," sai ki biye shi. Tun a lokacin ya kamata ki na kai ki direct mana, sai ta miki kwana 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 kwana, inda taimakon ki zai taimako ai ba sai wai ya miki wani abu ba, inda dan Allah zai yi. Dama can a haka take, mutane su ji tsoron Allah. To, ni abin da nake so a gyara shine mu ƴan ƙanana ƙananan nan da ba mu tsayin ma har yanzu bai kai ba, kaga akwai saura. To ya ɗago mu, a ɗan ɗago mu ma mu kai. Idan aka ɗago mu muka tashi, shine fa za mu taimaki wasu, mun tafi wasu su zo su ma a taimake su, mun tafi haka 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 haka, sai kaga ana ta yin gaba. A to amma an danƙare sai an zaɓa. A wane kaza bana shiri da ita, a ni wancan zan saka. To kaga bai dace ba. Ko tunda Allah ya haɗa mu a guri, mun riga mun zama ƴan uwa. To, ni dai nasarar da na samu suna da yawa, sai dai in faɗa kaɗan. Kaga yanzu wanda bai san ni ba, yanzu an ɗan sassan ni. Wani zubin in na fito sai ka ji an ce ga kaza ga kaza. Ni mantawa ma nake fa, sai in ɗan sa face mask. Ka gane? Sannan kuma sana'a ce, mutum ya sa sana'a ce a zuciyarshi, ba wai ya sa wai da wani manufar ina kai zuwa lokaci kaza na gama ba. Ki je ki aikin da ki zaman banza ko ki wani gun ki je ki zo a baki kuɗi, ki kar ki raina. Ai daman ba daga nema ake samu ba. Ana baki ki sa albarka. To sai kiga kin kai mataki, amma in dai zaki nema ba za ki ci gaba ba. Kuma ki mutunta na gaba da ke. Ki dinga girmama su ba raini. Ba wai dan in kin zama celebrity ki tafi kina surutu yanzu kin fi ƙarfin su, a'a. Dole dai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Ki mutunta wa'annan na bayan da suka ɗago ki tun baki san kanki ba ma. Har kika zo kike tunƙaho ɗin kike firgita. Dole dai su ɗin ne dai. Ni fata na ina roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya, ya haɗa kawunan mu. Allah ya sa in kai matsayin da ban taɓa zata ba. Ni ma in taimaki na ƙasa na, ne abin da ya dace. To ina ga shi ne ƙarshen abuna.